Ko kun san yau tsawon kwanaki 37 ƙwayar alkama abinci bai shiga cikin zirin Gaza ba, bai ƙarasa wa Falasɗinawa ba? Shin kun sani ko ba ku sani ba? A matsayin ku na al'ummar musulmi, wanda kuma su ma musulmi ne, suna da haƙƙi a kanmu kamar yadda muke da haƙƙi a kansu, suna da haƙƙi a kanmu. To haka muna da haƙƙin mu taimaka musu. Shin mun sani ma ko ba mu sani ba? Yau dai tsawon kwanaki 37 ƙwayar alkama bata shiga zirin Gaza ba, wanda wasu daga cikin gamayyar jami'an Isra'ila suka ɗau alwashin cewa ba za su bari ƙwayar alkama ta shiga zirin Gaza ba, wanda a daidai lokaci na matsananciyar yunwa wanda ake fuskanta a zirin Gaza. Isra'ila ta hana shigar motocin kayan abinci shiga tsawon kwanaki 37 kenan a jere, wanda ya fara daga ranar 7 ga watan Maris zuwa jiya 7 ga watan April. Wata takarda wadda shugabannin hukumomin agaji guda bakwai na Majalisar Ɗinkin Duniya suka fitar, a ciki har da OCHA da kuma World Food Programme, sun bayyana cewa sama da mutane miliyan 2 da dubu ɗari ne Isra'ila ta tarfa a zirin Gaza, suna masu fuskantar matsananciyar yunwa game da hare-haren bama-bamai. Babu abinci, babu magani, ba sutura, ba man fetur. To shin kai, tambayar da za mu ma a nan gurin, wace irin rayuwa kake yi kai? Su musulmai ne, kuma kai ma musulmi ne, amma wace irin rayuwa kai a tsawon kwana 37? Ka duba ka hango ka gani wace irin rayuwa kai, wanda a jiya tsawon kwanaki 37 ƙwayar alkama bata shiga zirin Gaza ba. Wane irin abu ka taimaka musu da shi? Sun ƙara da cewa muna kallon laifukan yaƙi ƙiri-ƙiri a Gaza wanda suka keta alfarmar ɗan adamtaka. Muna kira ga shugabannin ƙungiya na duniya, shugabannin duniya su gaggauta ɗaukar mataki domin ganin Isra'ila ta ɗabbaka dokokin ƙasa da ƙasa a ciki. Isra'ila dai ta datse shigar kayan tallafi shiga Gaza ne tun watan Maris domin tursasa Hamas karɓar sabuwar yarjejeniya da Amurka ta rubuta domin shiga fuska ta biyu na yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a watan Janairu. Ana cikin haka kwatsam ranar 18 ga watan Maris Isra'ila ta dawo kai hare-hare kan Falasɗinawa, inda ta kashe aƙalla mutum 1,400. Aƙalla mutum 400 daga ciki ƙananan yara ne. Wannan ya gudana ne cikin makonni 3 da suka gabata zuwa yau, wato 18 ga watan Maris. Har zuwa yanzu dai Isra'ila na nan kan bakarta na hana kayan tallafi shiga zirin Gaza, kamar yadda ministan kuɗi na haramtacciyar ƙasar Isra'ila ya jaddada a ranar Litinin cewa ba za su bari komai ya shiga Gaza ba. Ya yi wannan batun ne bayan wasu kafafen yaɗa labarai na Isra'ila sun labarto cewa rundunar sojojin Isra'ila na shirin sassauta hana shigar kayan tallafin abinci. To shin mu a matsayinmu na musulmai da me muka taimaka musu? Wadda common addu'a tana gagara a matsayina na musulmi, a matsayinka na musulmi. Yau ka zo ka ɗaga hannu ka yi addu'a kan al'ummar Falastinawa yana gagara. Wannan wani irin rayuwa ne? Wani irin rayuwa muke? Sai ka ce ba musulmai ba ne ba. Wanda mun na san ka sani, na sani, in ma baka sani ba to gashi nan a duniya misali, wanda kana zaune zaka iya dubawa ka gani hadisai na manzon Allah wanda suka yi bayani akan haƙƙin mutum, kai haƙƙin musulmi, har kiristan ma yana da haƙƙi a kanka kai da kake musulmi. Ballantana ɗan uwanka musulmi, shin ka taimaka? Ya kamata mu tashi mu yi abin da ya dace. Halau dai ministan ya ƙara jaddada cewa ko ƙwayar alkama ba za ta shiga zirin Gaza ba. Ƙwaya idan ka lissafa ba su da suka kai miliyan 2.1 ba. A gidanku ko a gidanka ƙwaya nawa ake sarrafawa? Ko ƙwaya ba za ta shiga zirin Gaza ba.
Ƙwaya nawa ake sarrafawa a gidanka? Ya kamata mu dawo hayyacinmu, mu san me muke. Musulunci ake yaƙa, ba Falasɗin ake yaƙa ba. Musulunci ake yaƙa, ba Falasɗin ake yaƙa ba. Ya kamata mu tashi. Ya kamata mu tashi mu yi abin da ya dace. Sannan sakamakon hana shigar kayan abinci Gaza, aƙalla gidaje na biredi wanda suke biredi guda 27 aka rufe. Gidajen biredi guda 27 aka rufe, wanda hukumar World Food Program ke tallafawa. An rufe su ne kuma sakamakon rashin fulawa da gas da za a haɗa a samar da biredi wanda za a taimaka wa raunanan Falastinawa. Kuma wai a haka, tsabar lalacewa da rashin hankali da rashin sanin me ya dace, wai kuma a haka kana musulmi wai kake zuwa kana wai har mutum za ga musulmi ne wai ya rinƙa cewa Allah ya taimaki Isra'ila. Saboda rashin sanin me ya dace, saboda jahilci ba wannan ai jahilci ne. Saboda rashin sanin me ya dace da jahilci da daƙiƙantaka. Ka zo a zo mai ma misali kana ɗaukan mutum saboda yanzu inda al'umma ta koma kawai ni aƙida kaza nake, in ba aƙida kaza nake ba, wanda yake wata aƙida kawai wani ina ɗaukar shi a kafiri ne ma. Na san dai ƙarshe mutum ya ce shi Ahlus sunna ne, kuma ya je ya bincika ya gani Falastinawa Ahlus sunna ne. Ya je ya bincika ya gani Falastinawa Ahlus sunna ne, shine ƙarshen abin da zaka ce ne ka ce kai Ahlus sunna ne. So ka je ka bincika, Ahlus sunna ne. Sannan a zo mai ma tura ɓangaranci sun shaida la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kamar yadda kake shaida, wanda kuma idan dai har mutum ya shaida ba kai saka cire shi daga addini ba. So amma wani irin abu muka yi, wani irin abu muka taimaka, wani irin abu muka taimake su da shi mu da ba ma can, tunda ba za mu iya kai kanmu can ba, to da me muka taimake su? Addu'a ma da yawan mu mun manta da Falastinawa a cikin addu'ar mu. Ya kamata mu tashi. Sannan a ranar Lahadin nan da ta gabata ne mai magana da yawun hukumar UNICEF Kazim Abu Khalaf ya sanar cewa an rufe wuraren bayar da tallafin abinci aƙalla guda 21 a Gaza saboda hare-haren Isra'ila. Wuraren tallafin abinci guda 21. 21. Isra'ila dai ta kashe Falastinawa sama da 50,000 daga 7 ga watan Oktoba 2023. Wasu dubbannai kuma suna cikin ɓaraguzai. Gini ya rufe da su. Ya Allah, ka taimaka wa Falastinawa. Ya kamata mu tashi mu yi abin da ya dace. Ya kamata mu tashi mu yi abin da ya dace. Lokaci baya jira. Daga Ansarul Mahdi Channel TV.